Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Amma naji ana cewa wani yana magana ya jingina kwarkwata ko wani abu irin wannan. Wato ya kamata mu sanya ake mu'amala da hadisai, ya ake mu'amala da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Komin ingancin hadisi, komin ingancinsa, idan ya taba maka janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kai ɗayan abu biyu: ko ka ce ban gane bane abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba, amma dai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya a zuciyanka. Akwai mas'alolin da bana tattauna su, musamman idan zahirinsu zai iya hami da wani abu mai kama da rashin ladabi. Ka fahimce ni? Bana tattauna su. Ina imrarin su, in na karanta ina wucewa. Idan da wajen karatu ne na ɗaiɗaiku, kila da zan iya bayani mai faɗi a kai. Amma yanzu muna wani zamani da akwai haɗari karanta wasu nau'o'in hadisai da karanta su kawai haka. Kuma yana cikin dama abin da malamai suka karantar, suka hana karantar da littafan hadisai sai ga wasu nau'o'in hadisai, sai ga wanda suka cancance su. Saboda haka da Allah irin waɗannan controversial abubuwa ɗin kada mu shige su, domin ƙila su haifar wa wani wanda bai da karatu fahimtan kamar rashin ladabi. Amma naji ana cewa wani yana magana ya jingina kwarkwata ko wani abu irin wannan. Wato ya kamata mu sanya ake mu'amala da hadisai, ya ake mu'amala da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Komin ingancin hadisi, komin ingancinsa, idan ya taba maka janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kai ɗayan abu biyu: ko ka ce ban gane bane abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba, amma dai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya a zuciyanka. Ina fatan ka fahimta. Ina fatan ka fahimta. Gara ina yawan faɗi, gara ko da yake kuma yanzu wannan magana a wannan lokacin na gauga'iyyar kora hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da inkarin gaba ɗayansu da babu garbala. Watan malamai sukan ƙi karɓan hadisi saboda matni, amma wannan ilimi ne mai zurfi ƙwarai da gaske. Ba wai kowa ne kawai zai ji da hadisi bai dace da hawansa ba sai ya ce wannan hadisin ƙarya ne. A'a, ba haka bane, ba haka bane. Malamai suna da yadda suke mu'amala da wannan nusus ne, kuma kalmomin suna da yadda suke fassara su. Babu shakka akwai hadisan da malamai nake faɗi, suka ƙi karɓan su saboda mataninsu, duk da zahirin isnadin su da wasu na inkarin wannan, amma dai haƙiƙa ne. Zahirin isnadin su babu illa, amma sai su ce kai akwai wata illa a matni, sai su ƙi karɓa saboda wannan. Kila kuma in ka bincika za ka samu akwai wani dalili da ya haifar da haka ɗin. Ala kulli halin, mu zama masu taka tsantsan, masu ladabi cikin duk abin da ake magana da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu riƙa kore tunani mara kyau a cikin kwakwalenmu, mu riƙa kore abubuwan da suka shafi shubuha da makamantansu. Ina fatan mun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an ce yayi wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sallah, ka kalli girman rahamar manzon Allah da tausayinsa. Ba kalli a'a to ai sallar manzon Allah in dai yayi dole an yafe mutum, ba janibin da za ka kalla ba kenan tukuna. Ka kalli yanda manzon Allah yake da tausayi da rahama da san rahama ga dukkan al'umma da wannan janibin, to abin da ake koya maka kenan kadai a wannan hadisin. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu.